والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan masallaci na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala da ke kasuwar Kaji cikin birnin Azare a jihar Bauchi, Najeriya. Littafin da muke karantawa Ar-Rahiqul Maktum, bahasun fi sira annabawiyya ala sahibiha afdalus salati wassalam, wanda fadilatu Sheikh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri aw Al-Mubarakfuri rahimahullahu ta'ala ya rubuta. A ci gaba da karatunmu, za mu tashi a darasi na 29. A jiya mun tsaya a bayanin da Mala ya kawo mana na yadda Allah ta'ala ya karɓi ran mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Abdullah bin Abdul Muttalib, a birnin Madina, kuma aka bizne shi a birnin Madina. Yana da shekara 25 a duniya, ana kyautata zaton haka. Kuma ya bar duniya, ya bar ɗansa a ciki, da ma'ana matarsa tana da cikin ɗansa, ɗansa na farko wanda kuma shine na ƙarshe, ba a haife shi ba. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bai san mahaifinsa ba, kuma zaman da ya da mahaifiyarsa ma ba su daɗe da ita ba ƙwarai da gaske, kamar yadda za mu gani a gaba. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, alam yajidka yatiman fa'awa. Lalle fassarar nan za ta fito dalla dalla, fassarar wannan aya. Hakika annabi maraya ne, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa matattara, ya tattara shi, ya ba shi mafaka, ya ba shi kariya, ya ba shi martaba da ɗaukaka. To kamar yadda mala ya kawo mana, ya ce almaulidu, yadda aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa 40 aman qabla nubuwa, da shekaru 40 kafin annabci. Duk waɗannan a matsayin shimfiɗa ne, domin asalin darasin namu shine daga annabci da manzanci. Domin annabi ba aiko shi annabi ba, ba aiko shi manzo ba sai da shekara 40. Domin a gwada maka cewa mafiya yawa annabawan Allah da manzannin Allah, wato sai bayan sun zama kwarijai ake aiko su. Annabawan da aka aiko su waɗanda yake ba su zama kwarijai ba, ba su da yawa. Domin a gwada maka sunnan Allah a bayan ƙasa, shekaru ba wasa ba ne, hurhura ba wasa ba ne. Duk mutumin da ya kasance yana ɗan sake hanya, yana ganganci before 40, wato shekaru 40 nasa, ya kamata yin shekara 40 ya fara shiga taitayinsa. In ko bai gyara ba, to ya kai shekara 60 ko shekara 65 ya yi ritaya. To me ya kamata ya yi? Ya yi ritaya, ya dawo masallaci, ya riƙe carbi, yana ƙoƙarin a sashi a kwamitin masallaci. Wannan yana da kyau, abin da ake so kenan. Amma kamar yadda ya yi ritaya ya dawo masallaci ya riƙe tarbi, yana son a sake a kwamitin masallaci domin ayyuka fi sabilillahi, to fa duk tsiyan da yake a baya ya bari. Ritayan kenan, ya yi ritaya ga barin saɓon Allah subhanahu wa ta'ala. Ai duk haka yake so, tunda Allah ya masa tsawon kwana. Amma ba ka yi ritaya ba kuma ran da aka tashi shirya tsiya a nemo ka, ka ba da shawari, ai bai yi ba. Musamman irin halin da waɗansu tsofin 'yan siyasa suke shiga.
Zai idan ana son a kulla makirci ko a yi tsiya, sai a nemo tsohon hannu shekara 70 da wani abu wanda ya yi kusan shiga kabari, sai ya ce ku yi kaza da kaza, kar ku yi kaza da kaza, kuma idan sun yi su ci nasara a hanyar zalunci da keta. Don ya je lahira, me zai ce wa Allah subhanahu wa ta'ala? Anyway, kamar yadda muke cikin bayani, za mu fara da bayanin yadda aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ana mala ya ce al-maulid. Al-maulid shine haihuwar annabi, ba maulidi ba. Amma dai da Hausa nan suka samo suna maulidi, amma asalin al-maulid shine haihuwar annabi ko inda aka haifi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma da yake a larabci kowa in ya zo rubuta CV ɗinsa za ka iya sa haka al-maulid, sai a sa da larabci al-maulid, sai a ce wuli da fi baldati yayu. Eh, an haife shi fi baldati yayu, a ƙauyen yayu kenan ko? Eh, ko fi ƙaryati yayu. Wa tara'ara biha والتحق بالمدرسة الابتدائية بها ثم اتصل بيانا. Ina jin yayu tana kusa da yana ko? Eh, wai misali kenan. Eh, in ne da larabci ne wajen rubuta CV, curriculum vitae ko vitae, za a iya rubuta al-maulid a ce haihuwa kenan. To, wulida sayyidul mursalina sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an haifi shugaban manzanni ne, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan matsayi ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi, shugaban manzanni da annabawa. Bi sha'bi Bani Hashim, a ainihin anguwa ko yankin Bani Hashim, unguwan da suke, domin mun karanta a can baya, su Qurayshawa kamar sun kakkasa unguwanninsu a ƙarƙashin Kusai, shi ya kakkasa musu, ya ce gida kaza ku zauna waje kaza, gida kaza ga yankin ku, gida kaza ga yankin ku, ku riƙe ku zauna. Suka sake farfado da binnin Makka. To maza Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wannan yanki na Bani Hashim, tunda dama ai Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin wa bin Hashim bin Abdul Munaf bin Qusay bin Kilab, haka. Saboda haka yankin su kenan. Kamar yadda ake samu a da, yanzu kan an riga an yayyanka abubuwa. Gida ɗaya za ka samu magidanta sun kai takwas, mai yiwa ƙofofi guda biyu, ko kuma da gidan mutum ɗaya ne, amma suka yi aure, zai iya ba da dama ya ce kowa ma ya buɗe ƙofarsa. Saboda ni na tashi na samu a cikin gidanmu ana noma dawa a cikin gidanmu. Yanzu a nan cikin garin Azare wani gida ne za a noma dawa a ciki? Sai dai kawai irin yan 50 by 50 ɗin nan ko 25 by 25 da ake yankawa. Mutum ya rasa gonan da zai yi noma a ga ɗauko a ina ne, shikenan sai ya zo uncompleted gini ya ce zai noma dawa. Amma da a cikin gida ake noma dawa, kuma za a samu dawan da za ka ga an daɗe ana ci. Shi yasa nake cewa dawan da ta fi albarka, amma masaran yanzu da dawan yanzu to sai dai addu'a. Kaman abubuwan shuke-shuke na da sun fi albarka. To Allah ya sauwake mana. Na'am. Wulida sayyidul mursalin bi sha'bi Bani Hashim bi Makka. A Makka aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a anguwan Banu Hashim, fi sabihati yawmil ithnain, a ainihin wayewan garin hantsin ranar Litinin. Waɗannan abubuwa guda biyu sun tabbata.
An haifi Annabi a birnin Makka, kuma an haifi Annabi ranar Litinin. Abin da ya daɗa tabbatar da haka shine sahabbai sun tambayi Annabi, me yasa kake azumin nafila ranar Litinin? Yace ranar da aka haife ni ne, kuma a ranar aka aiko ni. Bi ma'ana a ranar aka baki annabci da manzanci, kamar yadda za mu gani a gaba. Yace ina son a bijiro da ayyukana wa Allah subhanahu wa ta'ala a ranar Litinin, a lokacin da za a bijiro da ayyuka, wa ana sa'im. Yace ina azumi ko akwai azumi a ciki. Wannan yana daga cikin dalilin da yasa Annabi yake azumi ranar Litinin. To amma kuma a waɗansu nassosi Annabi ya kwaɗaitar da mu azumi ranar Litinin. To dalilin da yasa ake son yin azumi ranar Litinin. Azumi ranar Litinin yana matsayin wato azumin da suke na nafilfili. Amma da hadisin farko aka tsaya, Annabi bai kwaɗaitar ba, to da kai ma sai ka tambayi iyayenka ranar da aka haife ka, ka ringa azumin nafila. Ina fata an gane. Ya samu yan Izala muke cewa duk wanda zai maulidin Annabi to ya rinka azumi ranar Litinin, shine maulidin gaskiya. To ranar Litinin mutum ya rinka azumin nafila, ba wanda za a zo ana wake-wake ko wani abu makamancin wannan ba. Ga wanda mutum zai samu lada saboda yana da tushe, azumin nafila a ranar Litinin. Na a tase min shahari Rabi'ul Awwal, sai dai wannan mawallafi ya ce 9 ga watan Rabi'ul Awwal, mu kuma mun saba da 12, saboda babban malamin tarihi Ibnu Ishaq rahimahullahu ta'ala shi ya tafi akan cewa an haifi Annabi ne a ranar 12 ga watan Rabiul Awwal. Amma mai wannan littafi ya ce 9, to akwai wanda suka ce 10, akwai wanda suka ce 2. Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala ya ambaci wannan a cikin Tahzibu Sira duka, kamar yadda Ibnu Sa'ad shi ma a cikin At-Tabaqa ya ambata. Ina fatan an gane. To shi yasa lalle akwai sabanin malamai masana tarihi dangane da ranar nawa ga watan Rabi'ul Awwal aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da masu 2, da masu 9, da masu 10, da masu 12, da ma masu tsakiyan wata. Malamai suka ce wannan bai da muhimmanci. Ba domin hadisi ya tabbatar da cewa ran Monday ne aka haifi Annabi da kansa ya fala ba, to da shi ma zai shiga cikin saɓani. Ina fatan an fahimta. To haka tarihi yake, ana son a rinka bincike akan al'amura. Shi yasa mafiya yawa dai tun da jamhurul ulama sun tafi akan 12 ne, to 12 ne ake tafiya. Ya ce an haifi Annabi ranar 12 ga watan Rabi'ul Awwal, ko an haifi Annabi ranar Litinin 12 ga watan Rabi'ul Awwal. Wannan ba matsala ba ne. Na'am, a wace shekara? Li awwali amin min hadisatil fil, a farkon wato a shekaran da aka halakar da masu giwaye. Shekaran da aka halakar da masu giwaye. Ashe a shekaran da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare ɗakin Kaaba, to a wannan shekara ne kuma aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wali 40 sana khalat min mulki Kisra Anushirwan. Shekara 40 da mulkin Kisra Anushirwan. A cikin masu mulkin Farisa akwai Anushirwan, wanda shi yayi suna saboda tasirinsa. To duk in aka tashi tarihi ana lankayawa da shi. Kun san daman sarakuna haka suke, ko shugabanni haka suke. Akwai shugaban da zai zo ya yi tasiri, duk lokacin da aka tashi tarihi sai an ɗauko shi. Yanzu kamar yadda idan muka tashi tarihi sai ka ji ana ce zamanin Sardauna, zamanin tasu Tafawa Balewa, zamanin Tatari Ali. Wani sai ya koma cikin tarihi tukuna ya ce wai waye Tatari Ali nan? Ni ina Azare amma ban san Tatari Ali ba.
Sai ya je ya nemo tarihinsa, sai a ce ai a lokacin ne aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. A lokacin ne talaka yake buɗe gesha da buredi na Ingila ya ci hani an mari'a, ko ba haka ba ne? A lokacin talaka baya sayan shinkafan da take da duhu. Idan yana buƙatar shinkafa mai kyau zai saya. Ga cooperative, irin abubuwan da ake bayarwa a cooperative. Kuma a lokacin za ka samu shaddan da ake sawa ta Ingila ce ko ta Austria. Kai, ko ainihin Arewa ta dage ne, to kafin ka kashe ta sai ka dage. Akwai wani yadi Arewa ta dage. Kai ka san Arewa ta dage? Ba ka san Arewa ta dage ba? Kai ka san Arewa ta dage? Kai ma baka sani ba? Abdulkadir, Malam Usman, baka san Arewa ta dage ba? To, ko da yake ban sani ba ko anan ba haka ake fala ba. Yadin Arewa ta dage, yadin yan primary school a zamanin Tatari Ali. Aha, don a lokacin muka yi primary school. Ina jin na yi primary school daga 1979 zuwa 1984. Akwai Arewa ta dage, akwai kuma kaki na masu gadi ko leburori. Irin wannan kakin in aka dinka musu sai sun shekara 10 suna sawa, bai mutu ba. Ok, to ina tambaya, me ya sunan yadin uniform din? Anan ba haka ake faɗa ba, ba Arewa ta dage ba? Eh, alawayo, amma mai kala. Eh, ina jin kaman green ne ko ai abun nan ne ko blue ne ko uniform din makaranta. Ko da yake baba da baba ne, ba ya shiga tsakaninsu. Eh, na'am. To a nan an buga misali da cewa bayan shekara 40 da mulkin sarkin Kisra Anushirwa aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa yuwafiqu dhalik, to a kididdiga ana ganin lissafin ya dace da 20, kwana 20 ko ranar 20 a isnaini wa 20 ko ranar 22 min shahari Abril, a shekaran April, shine Abril, sana shekara ta 571 miladiyya, haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 571. Kun ga nan ya ambaci lissafi guda biyu. To irin haka ne yake samun saɓani, saboda a wancan lokaci su ba su rubutawa. Ai ina jin ana tambayan ma tsohon shugaban kasa Obasanjo. Obasanjo ya ce bai san lokacin da aka haife shi ba. Ai ina jin ko Buhari ba zai faɗi exactly ba, saboda a lokacin ba rubutawa ake yi ba.
Shagari ma sai da aka zo nan Bauchi aka samu date ɗin da aka
To ka gani. Dama waɗanda suka halarci yanzu kamar irin makarantu da menene, wani ƙididdiga kawai ake yi. Saboda a lokacin ba a rubuta. Duk wanda kuka ga an samu exactly shekarunsa a rubuce, to mai yiwa sai ka samu mahaifinsa dan boko ne, ko ya zauna da 'yan boko, shi yasa ya rubuta. Da ina jin hatta ma masu Arabiya ba su rubutawa. Ba su rubutawa. To sai ga mai shekara 70, 75 ana ƙididdigan, ana dai tsammani. Za ga wani gaba ɗaya ya larme yana aiki, zai ce maka bai kai lokacin ritaya ba, saboda bai san exactly shekarunsa ba, amma kawai an loda masa ne. Eh, kuma a ƙasa ma in ka duba za ka ga nan ma akwai saɓanin wato wajen shekara. Saboda me? Saboda Gregorian calendar ana samun ɗan bambanci. Kamar yadda India suke da kalandansu, haka ma China ko Rasha ko Habasha a da suke da kalandansu, kamar yadda hijiriya ita ma take da kalandanta. Wanda mu za mu yi aiki da hijiriya ne, shine na musulunci, Islamic calendar. Ya ce hasba ma haqqaqahu al-alim al-kabir Muhammad Sulaiman al-Mansur Furi rahimahullah. Mansur Furi Shine ya tabbatar da haka a cikin littafin Rahmatul lil Alamin. Amma yana da kyau mu karanta na biyar ɗin nan, lamba ta biyar a ƙasa, 20 Abril hasba taqwim al-miladi al-qadim. A cikin lissafin miladiya ta haihuwar Annabi Isa alaihi salam, akwai wanda yake akwai saɓani a kai barai da gaske. Mu an ɗauko mana guda ɗaya ne saboda Turawan mulkin mallaka su suka zo suka cusa mana wannan, shi yasa muka tsaya. Amma akwai tsohon lissafi, akwai sabon lissafi. Shine a nan mala yake cewa an a tsohon lissafi ne 20 ga watan Afrika, amma in a tsohon lissafi ne 22 ga watan April, asfar taqwim al-miladi al-jadid. Wal tafsil unzur Rahma lil Alamin. Sunan wani littafi ne, Rahmatul lil Alamin, tarihin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka taƙaice an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a birnin Makka ranar Litinin a shekaran giwaye aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan yafi sauƙi. Warawa Ibn Sa'ad, Ibn Sa'ad ya ruwaito a cikin littafinsa Tabaqat, anna umma Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qalat, lalle mahaifiyar Annabi ta ce, mahaifiyar Annabi Amina bintu Wahab, kamar yadda makaranta jiya, ta ce lamma waladatu, lokacin da ta haifi Annabi, ta ce kharaja min farji nurun ada'at lahu qusur Sham, ko ada'at lahu qusur Sham. Ce lokacin da na haifi Annabi sai na ga haske ya fito tare da Annabi, wanda hasken nan sai da ya haskaka mini qusur Sham, ko kuma manya-manyan benaye na Sham. Tace ban taba zuwa ba, amma a lokacin na gani. To wannan abin da ta faɗa, wa rawa Ahmad wa Darimi, Imamu Ahmad da Imamu Darimi sun ruwaito, wa gairuhuma qariban min dhalik. Lallai akwai ruwayoyi da suka ambaci haka, sai dai kamar nan an ce kharaja min farji, haka wannan kalma min kharaja min farji, na ja layi a ƙasa. Abinda Annabi ya faɗa da kansa ya ce wara'at ummi shine mafi inganci. Lokacin da ta haife shi ta ga haske. Wannan kusan duk malaman tarihi sun tabbatar da haka, har da malaman hadisai wanda masu ke da tsanani suka ce ruwayoyin suna da yawa. Haka Allah ya gwada mata wannan haske din, domin ya gwada mata cewa ɗanta mai daraja ne, kada ta damu da cewa mahaifinsa ya rasu. Duk mafiya yawa idan aka ce mahaifi ya rasu ko an rabu da mahaifi, to fa mace in ta haihu tana taraddadi, tana taraddadi. Shine Allah ta'ala ya gwada mata wannan alama na haske, wannan ya tabbata. To sai ɗaya ɓangaren kuma, wa qad ruya, mala ya ce hakika an ruwaito anna irhasatin, akwai waɗansu abubuwa na mamaki, su ne irhasatin bilbi'isa, wanda suke da alaka da aiko Annabi, waqa'at indal milad, wanda aka ce sun faru a lokacin da aka haife shi. Na farko, kaman sakatat 14 shurfa min iwani Kisra. Aka ce sai da ƙubba ƙubba, in aka ce shurfa ana nufin rumfa ta alfarma, irin ɗaga gini ɗin nan da ake yi a gidan sarakuna. Ƙubba, in kana son ka gane ƙubba, shine abin da ke tsakiyar masallacin nan. Bayan ka je gidan manya-manyan sarakuna za ka samu, musamman na da, waɗansu har yanzu ana samun haka. To guda goma sha nawa, guda 14 sai da suka faɗi saboda haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An faɗi haka, sai dai malaman hadisai suka ce hadisan ba su inganta ba. Na ɗaya kenan. Sai na biyu, wa khadamatin naru allati ya'buduha al-majus. Aka ce wutan da majusawa suke bauta mata shekara 1000, da aka haifi Annabi sai wutan ta mutu bat, shekara 1000 Amma tabbas suna da wutan da ta shekara 1000 bata mutu ba. Kowa ya je bautan wutan sai dai ya ƙara ko ya ƙara kirare ko ya zuba, kamar yanzu ne a ce duk wanda ya je sai ya ba da gudumawan fetur ko kuma kananzir. Saboda haka bata taba mutuwa ba sai da aka shekara 1000, da yake bautan banza ne suke yi. To amma an ce a ranar da aka haifi annabi sai wannan wutan ta mutu mut. Shine suka tambayi masu dubansu, masu buga ƙasa, saboda akwai su tun wancan lokaci. Suka ce a bincika yadda aka ga wutan nan ta mutu, to akwai wanda zai zo ya kashe wutan nan mut, ya sauko duniya shi yasa. Amma ruwayoyin hadisai wanda suka yi magana akan waɗannan wajen malaman hadisai ba su inganta ba. Wan hadamatil kana'isu, kuma akwai coci-coci, su ne alkana'is, jami'in kanisa. Akwai coci-coci waɗanda suka rushe haula buhaira Sawa, a gefen kogin Sawa, ba da an gadar, bayan kogin ta ragu, bayan kogin, ruwan kogin ya ragu. Abubuwa guda biyu ne aka ce a ranar da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kawai sai waɗansu coci-coci suka rushe a gefen kogin Sawa inda yake da cunkoson jama'a, kuma kogin shi ma kawai sai ruwan yayi ƙasa. To su ma masu binciken hadisai suka ce ruwayoyin ba su tabbata ba. Ruya ko kuma rawa zalika Tabari wal Baihaqi, Imam Tabari da Imam al Baihaqi duk sun ruwaito waɗannan wa gairuhuma, da waɗansu daga cikin su, kamar yadda yake cikin Dalailun Nubuwa na Imam al Baihaqi da Tariq tabari, Imam Tabari Muhammad bin Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala, da kuma wal Bidaya wan Nihaya li Ibn Kathir ad-Dimashqi da sauransu. Amma ruwayoyi ne waɗanda malaman hadisai sun ce ba su tabbata ba. Walaysa lahu isnadun sabit, shi yasa a nan mala ya ce ba su da isnadi tabbatacce. Walam yashhad lahu tariqu zalikal umam, kuma an yi bincike tarihin waɗancan al'umomi, an bincika ba a samu tabbacin haka ba, ma quwwati dawa'i tasdil, tare da hanyoyin rubuce-rubuce da marubutan suna da yawa ma ba su rubuta haka ba. Ina fata an fahimta. To wannan kenan. To da na zo da wannan littafi akwai karin bayani wanda ya asiratun nabawiyya as-sahiha muhawala li tatfiqi qawaid al-muhaddisin fi naqd riwayat as-sira an-nabawiyya, talif ad-doktor Akram Diya al-Umari rahimahullahu ta'ala. Ya rubuta littafin tarihin annabi da ruwayoyin hadisai mujalladi guda biyu. Wannan shine na farko. Idan aka dubi shafi na 98, ya ce laqad ruwiyat qisasun wa akhbar, akwai kissoshi da labarai haula sifati hamli Amina bihi, yadda Amina ta ɗauki ma'amina mahaifiyar annabi ta samu cikinsa, wa annaha lam tara akaffa wala aysara min. Akwai wanda suke cewa bata taba ganin ciki mai sauƙi, mai saukin al'amari kamar sa ba. To malaman tarihi suka ce to ai cikinta na farko kenan, kuma bayansa bata sake haihuwa ba. Amma ba mamaki, eh, ba mamaki, tunda annabin Allah ne, manzon Allah ne. Wa naha kana talbasu at-ta'awid min hadidin fa yataqatta. Lokacin da take da ciki tana amfani da guraye da layu irin nasu na da, kamar yadda ake sa ma yara maganin mayu. Eh, maganin mayu ne ko? Sai ga yaro yana da yan kacacau kacacau haka a wuyansa, musamman ‘ya'yan bare-bari ne ko ‘ya'yan Fulani ne. Eh, to mata masu ciki suna ɗaura wannan, ita in ta ɗaura tana da cikin annabi sai ya tsitsinke, saboda babu bukatan wannan. Wa annaha ra'at fi manamiha bishara bi dalili maqami, wai a mafarkinta tana ganin cewa wannan ɗaɗin da zai fito zai zama babba ne mai martaba mai daraja.
Kuma wa umirat bi tasmiyatihi bi Muhammad, aka ce ita aka mata umarni ta sanya masa suna Muhammad, alhali wanda ya sanya masa suna Muhammad kakansa ne, kuma sai da ya je ɗakin Ka'aba ya sanya masa suna Muhammad. Lokacin da aka haife shi ya ɗauke shi, shi bai san sunan da zai sa masa ba, sai da ya je ɗakin Ka'aba. Shine abin da ya fi tabbata. Saboda uwa ba ita take sa suna ma yaro ba, uba shine mai sa suna, sai dai idan uban ya bata dama. Eh, in ya bata dama shikenan. Yana iya ce wannan ciki naki, to ki shirya sunan da zaki sa ma abin cikin. In kin haifi namiji, sunan da kika ga dama ki sa masa, in mace ce ma sunan da kika ga dama ki sa mata, in yan biyu ne ma duk ki shirya. Tunda musulunci bai hana ba. Tunda annabi Yahaya kafin ma a yi cikinsa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci sunansa, haka ne ko? To balle kuma wanda za a haife shi a ranar a sanya masa suna, in an bari zuwa kwana 7 daidai ne. To za mu gani cikin wannan littafin da muke karatu idan mun dawo kai. Wara'at inda istiqaziha sahifa min zahabin, wai wata rana ta farka sai ta ga takarda na zinare, fiha ash'arun litad'u lahu biha. Wai ta ga waɗansu waƙe ne a ciki aka bata, aka ce tana haihuwa to ta karanta masa a hanyar addu'a. To malamai abin da suka ce ba a karanta waƙa wajen addu'a. Wani lokaci saja'u ma mutum ya kallafa ma kansa akwai matsala a wajen addu'a ba, kai ta kallafa ma kanka kalmomi na ƙarshe su zama suna da saja'u. An hana. Saboda haka walam yathbut shay'un min hadhihi alhikayat. Mala ya ce duk waɗannan hikayoyi a cikin tarihi ba su tabbata ba. Kama waradat akhbarun da'ifa, kamar yadda aka samu waɗansu ruwayoyi su ma suna da rauni. Tufidu annahu waqa hina waladathu wuqu'an ma yaqa'u al-mawludu mu'tamidan ala yadai. Aka ce lokacin da annabi zai fado a bisa hannayensa ya fado. Eh, duk ai ana gwada daraja ne. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara yaro duk yadda ya fado daga mahaifiyarsa ko a tsaye ta haife shi zai yi wahala ya rauni. Zai yi wahala ya yi rauni. In ka ce mala'iku ne suke karɓansa a lokacin, ba abin mamaki ba ne. Saboda duk yadda ta haife shi zai yi wahala ya yi rauni, shi ba zai san ma menene abin nan ba ya faru ba. Kamar yadda Allah ya ce thumma sabila yassara thumma amatahu fa akbara thumma sabila yassara. Yadda Allah ya hore wa mata su ɗauki ciki ba tare da sun mutu ba, masu mutuwa a dalilin ciki ba su da yawa. Kuma aka ce duk wanda ta mutu a dalilin ciki ta yi shahada. Shin ta mutu da ɗan ne a cikin cikinta ko ta mutu saboda jegon? Matan da wal mar'atu tamutu bi jum'in, wasu sun ce bi jum'in din ne, wato abin da ake nufi ta mutu da ɗa a cikinta, a bitsine ta da ɗa a cikinta. Wannan shahada ce a wajen Allah subhanahu wataala. Sai dai ana kiransu waɗannan masu shahada na musamman, ba kaman wanda aka kashe shi a wajen jihadi ba. Saboda duk wanda ya yi shahada babu tambayan kabari. Amma ko kai limamin ina ne, kowane malami ne, in dai baka biyo hanyar saukin da annabi ya ambata ba, sai an tambaye ka a kabari. Kuma akwai azaban kabari, bayan tambayan kabari akwai azaban kabari. Sai dai tambayan kabari, yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli sabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Akwai sauƙi mutumin kirki, amma mutumin da ba na kirki ba, ba zai iya ba da amsa ba. Sannan mutumin kirki zai samu sauƙi a kabari bayan an gama matse shi, to sallolinsa za su zo suna taya shi zama, zai samu sauƙi, ba zai zauna shi kadai ba. Shi yasa in ka kyautata sallah, to su kyautata zamantakewa da kai a cikin kabari. In baka kyautata su ba, kai dunguren kule, su zo su yi ta dungurawa da kai. Kuma wannan ya gwada duk mutumin da yake ba mutumin kirki ba, ba mutumin kirki ba ne, mutumin banza, a cikin kabari ya kasa amsa tambayoyi daidai, to za a azabtar da shi.
Yasa annabi ya ce ku nemi tsari daga azaban kabari. Annaru yuraduna alaiha guduwan wa ashiya wa yawma taqumu sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azabi. Akwai azaban kabari. A cikin kowace sallah ana son mutum ya nemi tsari, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri, azaban kabari. To don haka matan da ta mutu da jego, lalle zance mafi inganci, ko da haihuwan ta yi ɗan ya mutu, ko ita ta mutu ta bar ɗan, kun ga an je an bitsine ta ita kaɗai kenan, to ita ma ta faɗa cikin wannan daraja. Sannan kuma akwai wanda suka ce an haifi annabi rafi'a ra'sahu ila sama, wai ya daga kansa sama, wa annahu wudi'a tahta qidrin min hajarin fanfalatat minhu liyabqa basaruhu shakhisan ila sama. Wai a gindin tukunya, kamar tukunya ne ko menene, a gindin tukunya ka haife shi ya kifu ko abin ya rufe shi, amma sai da abin ya juya ya kawo domin ganinsa ya koma zuwa ga sama. To wannan ma malaman tarihi sun ce an faɗi wannan. Wa annahu wulida maktunan, kamar yadda aka ce an haife shi, wasu suka ce an haife shi yana da kaciya. Aw khatanahu Jibril alaihi salam, ko malaika Jibril ne ya masa kaciya. Aw khatanahu Abdul Muttalib yawma sabi'ihi, ko Abdul Muttalib ne kakansa ya masa kaciya a ranan bakwai. Wa ja'ala lahu ma'dubatan wa sammahu Muhammad, kuma ya kira mutane walima, kuma ya ambata masa suna Muhammad. To wannan labari na gaba shine mafi inganci. An haife shi da kaciya, wannan bai tabbata ba. Mala'ika Jibrilu ya masa kaciya, bai tabbata ba. Kakansa Abdul Muttalib shine ya masa kaciya, kuma a ranan da ya masa kaciya yayi walima. Saboda haka ya halatta ran da aka yi kaciya a kira walima. Eh, ana yi ko ba a yi? Ko da ke yanzu wanda aka musu kaciyan ma suna samun kaji ne, wanda ana so a yi satalin din wanda aka musu kaciya. Eh, mutanen da Allah ya saka musu da alheri, gaskiya iyayenmu sun yi ƙoƙari. Mu dai lokacin da aka yi mana kaciya, wato nama, har bayarwa muke yi. Wani abin mamaki, za ga yayinmu sukan zo suna mana fadanci saboda kwalayi, ko ba ka ba ne? Eh, duk wanda ya samu irin wannan yana da abin nan, abin fada. Lalle kakansa shine ya masa kaciya, za mu karanta, kuma ya kira walima. Ma'duba shine a zo a ci abinci. To ana yin haka ne domin a yaudari yara, kamar yadda yake ran da aka yi haihuwa za a iya kiran walima, a zo a yi walima. Wannan ya tabbata. Eh, kawai abin da ake magana, taron suna, a zo a yi raba goro da menene, to ɓata shi aka yi. A kira mutane su zo su ci abinci, kuma ba lalle sai ranar bakwai ba. Saboda haka in an maka haihuwa, malam liman, idan amarya ta haihu, muna sallan asuba sai ka ce to akwai waliman haihuwa a gidanka, mu je mu samu. Dama tun da asuba an gasa rago, ga masa mai laushi irin ta Bauchi, ga miya kuma da ƙarago irin ainihin ƙaragon da aka yi shi da gyaɗan Jigawa. Eh, a haɗa a yi gijib, to wannan walima kenan. Amma ka kira mutane ka ba su jollof, ai kowa yana cin jollof, ko ba ka ba ne? Eh, wannan ba ma walima ba, irin gayyatar nan da ake yi, wani ya ce a bismillah, zo mu je mu ci abinci. To yana da kyau hakan, abinda ka saba ci ka bashi, kana da lada a wajen Allah subhanahu wataala. Domin annabi ya ce wanda za su shiga aljanna bi salamin, da aminci, su ne waɗanda suke ciyar da abinci, suke ciyar da abinci. Wa yutaimuna ta'ama ala hubbihi, ko bisa sonsa, miskinan wa yatiman wa asira. Amma abin da aka fi so shine ran da kai abin da baka saba ci ba, an samu wasu kaji an yi farfesunsu, an samu masa lafiyayya Da ainihin miyan ganye da kayan ciki a ciki gajab. To kaga wannan ai ba kullum kowa yake samun wannan ba. Dama mutum ya yi azuminsa sai ka ce bismillah. To kaga idan ya je zai ci abincin buɗe baki, zai ci abincinsa na breakfast ɗinsa na gobe da safe, zai haɗa hadda na rana. Tunan ya ci abinci mai kyau, washe garin ya tashi zai ce ka a ce masa ga dumame, ya ce ku ta fama da dumame, ai mu kan jiya mun yi kaza. To an fi son ka ba da abinci mai kyau da mutumin da zai daɗe bai manta ba. Duk lokacin da ya tuna ya ce Allahumma at'im man amani wasqi man saqani, ya Allah ka ciyar da wanda ya ciyar da ni, ka shayar da wanda ya shayar da ni. Na'am. Sannan kuma wa ikbaru rahib, ga abubuwa da yawa wanda malam ya kawo. To wannan na kawo mana sample ne, sai dai wani lokaci malaman tarihi sukan dan yi sassauci akan waɗansu abubuwa, matukan bai saba ma wata ka'ida ba, to sukan dan daga kafa akai. To kaga kuma tunda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne, duk abu na ainihin karama da mujiza za a yi ta kawo ba, sai dai a haka ana son a yi taka banza, tunda akwai abubuwa da suka tabbata, to a tsaya a fahimce su. Walamma waladatu ummu, lokacin da mahaifiyarsa ta haife shi, arsalat ila jaddihi Abdul Muttalib, sai ta aika zuwa ga kakansa Abdul Muttalib, tubashshiruhu bi hafide, tana masa albishir da jikansa. Faja'a mustabshiran, shi kuma ya zo yana cike da farin ciki. Wa dakala bihi alqaba, yana zuwa ya ɗauke shi ya tafi ɗakin Kaaba da shi. Mu a karatu ne muke ganin jinjirin aka ɗauke shi ana raba shi da mahaifiyarsa, na dan wani lokaci. Amma mu mun tashi mun samu ba a jinjiri a ce a raba shi da mahaifiyarsa yana da wahala. To amma a zamanin annabi ma ba ɗaya ba ba biyu ba, idan aka musu haihuwa sukan ɗauko jirajiran, ba sa cewa uwayensu mata su ɗauko su. Akwai wanda aka zo aka samu annabi yana cikin shinge, yana cikin shingen dabbobi. Aka ce ai ga jariri ne an kawo, ya ce a a a, sai ya ajiye abubuwan da yake don yana dudduba dabbobi da abubuwan da yake musu duk sai ya ajiye. Da ya wanke hannunsa sai ya zo ya karɓe shi, ya karɓe shi ya yi masa addu'a. Bayan ya yi masa addu'a sai ya sanya masa suna Ibrahim. Ya tattauna dabino ya sa masa da yawun bakinsa sallallahu alaihi wa sallam. To kai ma ba laifi idan aka haifa maka yaro kana iya ɗauko shi ka kawo shi masallaci. Shine wadansu suke cewa to ai a lokacin ga annabi, ga wanda ya kawo yaron, ga shi yaron, mutum nawa? Uku, jam'i taron suna kenan, hujjan taron suna kenan. Wato daga mutum uku ne jam'i yake fara. To ai babu wani kwane-kwane, musulunci ya ba da dama. Ko da mutane da yawa ka kawo shi masallaci, ka ce ka kawo maliman, amma an ka yarda da limamin ko wani malami, in kana ganin wani ya fi ka daraja. Amma uban yaro shi ya kamata ya tattauna dabino ya sa ma yaro. To sai aka samu uban shashasha ne, ko shi karan kansa uban ya sani a ɓoye shi matsiyaci ne. Tsakani da Allah in ya tattauna ya sa yawunsa a jikin yaro, yaro ya tashi zai tashi matsiyaci. Ko kuma za ka ba da dama ma uwar ta yi, ita kuma ɓarauniya ce. Saboda wannan abin yana bi. To wanda kake tsammanin kagan akwai wani, kaga babban nanka wani ustaz ustaz, sai ka ce to ustaz, ko da ke ustazan yanzu ba sai a hankali. Su ma duk sai a hankali. Ka dai dubi wani mutumin kirki, wannan an ce babu laifi. Babu laifi. Saboda haka na dan wani lokaci ne wanda ba zai yi kuka ba, amma dai an san jinjiri dama akwai kuka. Duk jinjirin ma da baya yawan kuka to yana da problem. Don ma gara a bar shi yayi yawan kuka da yawan bacci, duk wannan ana buƙata. Amma an samu baya haka to akwai matsala gaskiya. Ko da yake zamani yana abu na abu na warwarewa. Mu duk an haife mu hannayen mu a dunkule, mu riko alkawari, ko ba haka ba ne? Amma ne yanzu ba ana yanzu a sake ki, babu alkawarin da suka riƙe kenan. Allah ya kyauta. Na'am. To kakan annabi ya zo da shi ainihin Kaaba, saboda inna awwala baitin wudiya lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan. To ɗaki ne mai albarka, ɗaki ne mai albarka, kowa yana neman albarkan wajen. Da ya zo da ki wada Allah, ya roƙi Allah, wa shakara lahu, kuma ya godiya wa Allah da ya gwada masa jikansa na ainihin tunda na ɗansa, ɗansa wanda yake ƙauna, kuma Allah ya karɓi ransa. Da wannan malamai da yawa sun ce ya tabbata. Duk da kasancewa a lokacin ɗakin Ka'aba akwai gumaka, amma shi ba maganan gunki yake yi ba, saboda shi ya kawo shi ɗakin Ka'aba ne, ɗaki ne na Allah. Waktara lahu isma Muhammad, kuma irin wannan ne kawai sai ya zaba masa suna Muhammad. Yana zuwa da shi ɗakin Ka'aba yana masa addu'a, kawai sai ya ce sunansa Muhammad. Da aka tambaye shi wane ne sunansa, ya ce Muhammad. Wa hadha al-ism, kun ga wannan suna, lam yakun ma'rufan fil arab, ba sanannen suna ne cikin Larabawa ba. A lokacin ma aka ce babu mai wannan suna sai shi, ya ce Muhammad. To malamai da yawa suka ce Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya sanya shi yayi haka. Yasa Hassan bin Sabit yana daga cikin mawakan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kwai cewa akwai wanda suka yi waƙa wa annabi, suka yi waƙa ma addinin Allah, saboda a lokacin akwai kafirai suna waƙoƙi su zagi annabi, su yi waƙoƙi su zagi musulunci. To akwai mawakan da suka musulunta da a jahiliya sun yi waƙa sun kware, da suka musulunta annabi ya ce to kurama, har addu'a ya yi musu. Ina fata an gane. To shi yasa akwai ka'idodin da za a yi, ba a son a yi a ƙetare iyaka ne. Mai Hassan bin Sabit ya faɗa? Wa dammal ila husman nabiyyi ila ismihi idza qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fa dhul arshi mahmudun wa hadha Muhammad. Eh, shi ya ba da takaitaccen bayani. Wa dammal ila husman nabiyyi ila ismihi, ya ce Allah da kansa ya haɗa sunan annabi Muhammad da sunansa. A ina? Idza qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu, idan mai kiran sallah ya zo a gaba ta biyar zai ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. To idan mai kiran sallah yayi haka, kai ma kana jin sa zaka maimaita. Idan an zo ikama aka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ya ce ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ga sunan Allah, ga sunan annabi a cikin kalmar shahada, ga sunan Allah, ga sunan annabi. Shi yasa mu ma muke cewa ga Qur'anin Allah, ga hadisan annabi, sai ka hada su. Shine wa dammal ila husman nabiyyi ila ismihi idza qala fil khams al mu'adhdhin ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu. Allah da kansa ya ƙeto sunan annabi daga sunansa, saboda Muhammad wanda yake gode masa ya Allah ne. Innaka hamidun majid, Allah shine ake gode masa. Gashi a cikin salati, innaka hamidun majid. Ai innaka ba alqadin nan, wannan damiri ba yana komawa zuwa ga annabi ba ne, yana komawa zuwa ga Allah ne. To amma sai ya yanko sunan annabi daga cikin sunansa, shine wa shakka lahu min ismihi liyujillahu, domin ya girmama shi. Idza qala fadl arshi Mahmud, Allah Tabaraka wa ta'ala na ce Mahmud, abin da aka gode masa. Duk da kasancewa sunayen kaman yaro ne, in ka samu yaro zaka yi kiransa Mahmud, amma inna Allah ne shi kadai ne. Kamar yadda manzo Allah ana kiransa Mahmud har yanzu. Manzo Allah ana kiransa Muhammad. Muhammad daga Mahmud aka ɗauko shi. Kamar yadda Allah ya kira Annabi Muhammad Ahmad. Manzo Allah ya ce sunana ne Muhammad, ya ce wa ana Muhammad. Kuma duk Allah ya ambace su. Ya ce wa ana al-mahi, shine mahe. Ai duk wanda ka ji sunansa mahe, Muhammad mahe ne. Wa ana al-muqaffi, muqaffi, muqaffi ne ma ba cika so sanyawa ba. Amma Muhammad muqaffi kenan. Almahi wanda Allah ya share kafirci da shirka da shi. Al-muqaffi ya ce laysa ba'di nabiyyun, ya ce baya na babu wani annabi. Yasa da Ahmad Gulam ya zo ya ce shi annabi ne, aka ce ƙarya ne a wannan zamani. Amma tun a wancan lokaci akwai Musailamatul Kazzab, akwai Tulaiha, Shi bayan ya yi da'awan annabci daga bayan musulunta. Akwai Saja, Saja ita ma ta yi da'awan annabci, mace ce ta yi da'awan annabci. Annabi ya riga ya yi bayanin su dama. Babu wani annabi bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, babu wani manzo bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Amma ana samun manyan bayin Allah, ana samun bayin Allah wanda law aqsamu ala Allah la barrahu. To fadul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Na'am. Wa katanahu yawma sabi'i, kuma kakansa shi yayi masa kaciya a ranar bakwai ɗinsa. Saboda haka musulunci ne yin kaciya. Sai dai kuma ranar bakwai ka daga kanka ko? Ana kyauta zaton ma Al-Hasan wal Hussein annabi ya musu kaciya ne a ranar bakwai ɗinsu. Yarhamukallah. Na ji kaman atishawa kai ko bawan Allah. A ranar bakwai ɗinsu. To ba mamaki wani ya ce a'a, yaro yana abun nan. To aka yanke cibinsa. Lokacin da aka yanke cibinsa, ba ya sauri aka yanke cibinsa ba, ko shi ya mutu ko wata mutu, ba haka ba ne? Da me yake yanke cibin? Ba da reza yake yankewa ba? Ungozuman da suka sani. Ai ana jin kukan yaro, duk wanda ta ji akan ce a samo reza mai kaifi, daman za a ajiye sabuwar reza ko aska a wancan lokaci, suna zuwa za su yanke cibin. Da lokacin da aka yanke maka cibi kaji, ai ba za ka ji ba. Kuma har a zo ana danna maka shi da wuta, ana danna maka ma kana kuka, don ba a danna maka ba ba zai yi kyau ba. Shine zai bunkulo haka. Amma aka samu wata gwaggonka ko kakanka wanda take bata tausayi, dannawa za ta rinka yi. Ina jin da kasko ne ko me, ko yanzu ba a yi ne malam? Oke, ana yi ko? Ai ta dannawa, domin duk wanda ba danna masa sosai ba to ya ringa masa ciwo kenan har ya mutu. Bai yana ciwo, maganinsa yana da wahala. To lalle hakika malamai sun yi bayanin cewa idan likita ya auna ya ce yaro babu matsala, to gara masa kaciya yana yaro, ya fi sauƙi. Sai dai aka masa kaciya, kun ga sati ɗaya sati biyu ba za a goye shi ba, daga nan kuma shi kenan, din ya fi masa sauƙi. In kuma an bar shi ya yi girma, a haɗa su da yawa. Me yasa ake haɗa yara da yawa? Saboda kar ka yi raki. Za ka ga sa'o'inka a ciki akwai wanda ya girme ka, akwai wanda ka girme shi, sai a yi muku kaciya lokaci guda. In ka yi ihu a rinka faɗa kenan. To shi yasa in ka ji wani ya yi shiru, to kai ma shiru za ka yi a dole. Amma Annabi Ibrahim alaihi salam, shi Allah ta'ala ya masa umarni da yin kaciya ne yana da shekara 80. Shi yasa ya je gefe, ya je da kansa ya kaciya makansa. Yanzu kai in aka ce maka ka musulunta kana da shekara 70 ko 60 kai kaciya, za ka iya? Daman an samu wanda ya musulunta mai shekara 60 ko 70 ba zai iya ba, matarsa ta masa kaciya, a koya mata ta masa kaciya. Eh, sai a koya mata. In ba zai yi ba kuma shikenan sai ya haƙura haka. Sai dai dama rashin kaciyan yana sanya datti ne da yawa. Eh, shi yasa masu wankan jego na da idan suka zo, yara idan suka zo suna abin nan nasu, sai sun tale su, sun fitar da wannan dattin, saboda in ya manne yana musu illa, yana illa. Saboda an jika shi da ruwa ba a wanke ba, an yi kaza, to sai ga ya zo ya zamo illa wa mutum. Na'am. Kakan Annabi Abdul Muttalib shine ya masa kaciya a ranar bakwai. Wannan ba abin mamaki ba ne, yana da kwana 7. Kama kana al-arabu yaf'alun, kamar yadda su Larabawa suke aikatawa wancan lokaci. Yanzu shekaru nawa kenan? Shekaru nawa? 1100 da wajen 500. In ka ce haihuwan annabi, haihuwan annabi gaba ɗaya, ba da hijira ba, da hijira shekara 1440 da nawa? To in kuma ka kara da kafin mazala, kafin annabci yana da shekara 40, sannan kafin hijira yana da shekara 53. To in ka kara akan wannan zai zama nawa?
Kaga an samu shekara wajen 1500 da wani abu. Yaro yana da kwana 7 ake masa kaciya. Sai dai akan lura an fiya lokacin sanyi saboda ya fi warkewa nan da nan. Lokacin zafi saboda zafi akwai matsala. Shi yasa cututtuka lokacin sanyi akwai sauƙi, lokacin zafi sun fi yawa. Bayan wannan, wa awwalu man arda'atu min al-maradi, farkon wanda ta shayar da annabi daga cikin masu shayarwa, wa zalika ba'da ummihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi usbu'in, bayan mahaifiyarsa da satuttuka. Wace ce ta fara shayar da annabi? Ita ce Suwaiba. Suwaiba maulatu Abi Lahab. Ita Suwaiba ɗin nan ‘yantacciyar bawa ce ta Abi Lahab, bilabanin ibn Laha. Lokacin ta haifi wani yaro tana da nono, saboda haka sai ita ma ta shayar da shi. Yuqalu lahu Masru, shi wannan yaron ana kiransa Masru. Wannan Suwaiba ƙwarai da gaske, tunda ai lokacin duk ana magana ne fa kafin musulunci. Kafin musulunci Suwaiba ita ta fara shayar da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam bayan mahaifiyarsa. To me yasa da mahaifiyarsa ta ɗan yi satuttuka? Saboda su a wajensu manyan mata ba sa shayarwa. Har yanzu akwai Laraba wanda matansu ba sa shayarwa, sai dai su biya. Sai dai malamai suna bayani, nonon ɗan adam ko nonon ƴa mace yana da muhimmanci, yana da darajarsa. Duk yaron da aka haife shi wai saboda uwarsa wata babbar hajiya ce ko ubanta wane ne, ba za ta shayar da ɗanta ba. Za a ɗebo madaran gwangwani da na buhu a rinka bashi. To yadda aka ɗura buhun nan da madara, haka ƙwaƙwalwarsa za a ɗuɗɗura da damuwa. Ƙwarai da gaske, sai ga yaro gashi na ma bai da hankali, ya zama kumburin buredi. To gara gara ma buredi wanda ya kumbura mai laushi irin Alheri, ai ya fi kyau, ya fi daɗi ko? To shi ɗan adam ma kafa in an samu ya kumbura haka, ai akwai matsala, akwai matsala. To saboda haka in ma mahaifiyarsa ba za ta shayar da shi ba, to a samu wata mata tsaftatacciya kuma wanda ɗabi'unta suna da kyau. Saboda kun san wato yaro yakan gaji ɗabi'u ta hanyar nono. Shi yasa mostly za ga yara sukan ɗebo ɗabi'un uwayensu. Yaron ya maka wani abu, yadda uwarsa ta yi maka haka zai maka, ko yadda uwarsa ta yi haka, uwarta ta yi haka ita ma za ta yi. Kawai sai dai ka yi dariya ka ce haka na yi ta fama da uwarku. To amma tun da ka yi haƙuri, su ma kawai abin nan ɗabi'a ce ta biyo. Kuma kamar yadda yan akwai halin kirki da menene, sai ga waɗansu sun ɗauki haka. Ai dama abin da ake so a ɗebi kyawawan ɗabi'u, munanan ɗabi'u kuma a yi ƙoƙari a daƙile su. To Suwaiba ta shayar da annabi, ba kuma ita kadai ba ce, ba shi kadai ba ne. Wa kanat qad arda'at qablahu Hamza bin Abdul Muttalib. Ta shayar da Hamza dan Abdul Muttalib. Shi yasa lokacin aka zo aka yi, aka ce ma annabi ya auri wato diyar Hamza. Kun san wani lokaci ana samun abin nan kamar ƴaƴan bafanu haka, ƴaƴan bafanu ta shiga damuwa, ta zo ta maka bayani, mai yiwa kafin ta ya aure, ko tana makaranta ka ɗauki nauyinta da wani abun nan, waɗansu abubuwa, tana da damuwa, za ta shigo matanka su fita, ta yi maka bayani, ka taimake ta ta kama hanya ta fita. Ai yar babbanka ne, akwai aure tsakaninku ko babu? Akwai aure tsakaninku. Ko yar goggonka, ko yar kawunka, ko yar ummanka, duk akwai aure tsakaninku. To sai mata su fara cewa, to wai me yasa ne kan sai mun fita? Anya ba neman ta yake yi ba, yana son ya aure ta, to ya aure ta mana, kowa ya huta. To irin wannan zai gumin tuntunin ma ana yi. Matan annabi suka ce, ai muna ganin kaman ga yar Hamza ka aure ta. Yace ya zan yin aure ta? Yace da ni da mahaifinta Suwaiba ta shayar da mu. Yace ba zai yi ba. Akwai diyar Ummi Salama. Nan ma wani lokaci annabi yana ɗakin suna taɗi, Sai aka ce, to ka aure ta mana. Ya ce, haɓa ku kuwa. Ya ce, ai ba domin mata kasance agoliyata ba, ko da ban auri mahaifiyarta ba. Na ce ainihin babanta an shayar da mu a waje guda, uwarmu ta wajen shayarwa guda ɗaya ne, saboda haka ba zai yi abin nan, tamkar ‘yata ce. Eh, tamkar ‘yata ce, ta wani waje ‘yar uwata ce, ta wani waje ‘yata ce. To ana samun irin wannan. Eh, idan akwai dan shubuha a abu, yana da kyau mutum ya dan clearing abin da zai iya yin clearing ɗinsa. Na'am, wa arda'at ba'dahu Aba Salama, gashi ta shayar da Abu Salama bin Abdul Asad al-Makhzumi, dukansu daga cikin Qurayshawa suke, ita wannan Suwaiba. To bayan mahaifiyar Annabi ta shayar da shi na 'yan satuttuka, sai Suwaiba ta shayar da shi, aka ce na 'yan kwanaki, kafin a nema masa wanda za ta shayar da shi. Ana cikin nemawa shine sai ga Halimatu Sa'diyya. Halimatu Sa'diyya ita kuma da ta zo sai ta ɗauke shi ta raba shi da Makka. Shine darasin mu na gaba insha Allah ta'ala. Abinda muka bala daidai, Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.